A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassara mafarkin mai gadi. Ma'ana wanda zai zo ya gadin gida domin ya tsare gida, ya tabbatar da an samu tsaro a gida. Ga abin da shi Abdulgani Annabulsi ya faɗa a cikin littafinsa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 43, yake cewa duk wanda ya ga wani namiji wanda yake yin gadi, to yiwa hakika zai ga sarki ne ko zai mu'amala da sarki a nan gaba, kuma sarkin babban sarki ne wanda za a samu ainihin abubuwa a hannunsa. Kuma hakika wani lokacin mafarkin mai gadi yana nuna akwai haɗari babba, saboda yawanci masu gadi suna gamawa da haɗari iri-iri. Kuma mafarkin mai gadi wani lokacin hakika wani al'amari ne mai zarcewa wanda yake zai samu ta ɓangaren sarakuna. Wani lokacin mafarkin mai gadi yana nuna mutum zai zama abun karɓar maganarsa. Mafarkin mai gadi yana da tsawo sosai, yana da bayani, sai dai mutane su ci gaba da bibiyar mu a Fassarar Mafarki TV a YouTube, ko kuma su ci gaba da kiran wayoyin mu, kila mai yiwuwa su ƙara samun bayani akan mafarkin mai gadi. Assalamu alaikum.